An gudanar da bikin yaye ɗalibai aƙalla sama da 120 da kuma biya wa ɗalibai 20 scholarship wadda Hajiya Hadiza Sabo Abdullahi ta gabatar. Hadiza Sabo Abdullahi dai ita ce shugaban ƙungiyar 1 to 10 50 a Najeriya, wadda kuwa ta fara gabatar da ayyuka ne na koyawa al'umma maza da mata sana'ar dogaro da kai a jihar Adamawa, yayin da aka yaye ɗalibai sama da 120 aka kuma biya wa mutum 20 scholarship a Najeriya. Hadiza Sabo Abdullahi dai ta kafa wannan ƙungiya ne da zaman ganin cewa jam'iyyar APC a Najeriya ta samu nasara tun daga kan zaɓen Bola Ahmad Tinubu da kuma sauran dukkanin 'yan takarkaru, musamman ma a nan jihar Adamawa da kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Hadiza Abdullahi dai ta koyar da wannan matasa da mata sana'a ne na yin dogaro da kai domin kaucewa fitina da kuma shiga wasu ababe da ba shafe su ba. Wannan sana'a da za a iya cewa Hadiza Abdullahi ta koya musu sana'a ce da za su dogara da kansu su kuma riƙe iyalansu da ma 'yan uwa da abokan arziki. Yayin gabatar da taron da ya haɗa jigajigan 'yan siyasa na ciki da ma na wajen jihar Adamawa. Ga dai yadda taron ya gudana kamar haka.
Sabo Abdullahi Jimeta, wanda kullum kuna jinta, yarinya ce mai ƙoƙari. A ƙarƙashin foundation ɗinta kuka koyi wannan sana'a. Yau Allah ya kawo mu ranar da za a yaye ku. Ga shugabanninmu akan high table, za a ba ku certificate da abin da Allah ya ba ku a cikin envelope domin ku je ku koyi sana'a da kuka koyan nan, ku yi jari da shi, ku tallafa wa kanku. Ɗazun MC ya gaya muku ita ba 'yar takara ba ne, domin 'yan takarkarunmu su ne na lissafa su a nan a gabanku, kun ji babu sunanta a ciki. Mace ɗaya tak tilo muke da shi a cikin 'yar takarkarun da na lissafa, ita ce Hajiya Aishatu Binani, gwamnan Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Bayan an yi naku, ku da aka koya wa sana'a, ga ku kun zo da tag naku, shi yasa muka ajiye ku a gefe domin Hajiya ta gan ku. Akwai matasa da mata da aka ba wa scholarship, mutane 20, su ma ga su nan a gefe suna zaune, wanda ba mu yi shi a rufe ba, mun yi tattaki, Hajiya ta biya wannan kuɗi, an je an karɓi admission. A yanzu shugaban jam'iyya zai yi shaida, organizing secretary zai yi shaida, wanda ya wakilci member zai yi shaida, da sauran jama'a. Za a ba mu waɗannan yara scholarship domin su je su yi karatu kyauta. An taimaka musu ne sabili da ba su da wasu, ba su da iyaye, wasu kuma iyayensu ba su da ƙarfin karantar da su, sun gama secondary school. Wannan duk a ƙarƙashin foundation ɗin Hajiya Hadiza Sabo Abdullahi Jimeta.
Bayan koya musu wannan sana'a ne aka ɗauki satifiket aka basu da kuma wani envelope na ihsani don ƙara musu ƙarfin gwiwa, musamman ma kan ayyukan da suka koya, domin ƙara ci gaba da ayyukan kamar yadda ake buƙata. Hadiza Abdullahi dai ta taimaka ma al'umma da dama a wannan taron, kamar yadda ake ci gaba da bayyana farin ciki kamar haka.
Mata da iyayenmu da suke nan da 'ya'yanmu da ƙannenmu, wannan aiki da aka yi ƙoƙarinta ne, guminta ne, ta ce ga abin da ya kamata ta yi wa al'umma. To ina son ku kuma abin da aka koyar da ku, ku riƙe shi da hannu biyu, kamar yadda wani mai jawabi ya faɗa, Allah ya sa shi ne sanadin arzikinku. Ga 'yan makaranta da kuka samu scholarship, ba ta san ku ba, ba ku santa ba, an ɗauko ku ganin cewa kun cancanta a cikin al'umma a taimaka muku da ku yi karatu. To ku tabbatar da fa wani ne ya fidda dukiyarsa zai taimaka ma don ka samu ilimi wanda za ka zo ka amfana da al'umma. To don Allah ina roƙonku ku sa hankalinku a kan karatu, kuma ku fito kuna alfaharin cewa wani ne ya taimaka muku, ku kuma ku ba da gudunmawanku ga al'umma.
Jimeta, matan Adamawa, ina mana albishir. Ina son ɗauki wannan dama in gode wa 'Yar uwanmu. Kwanakin baya na tsaya a gaban manyanmu na Jimeta, na yi magana akan idan har za a samu irin wannan matan, da an ci gaba tuntuni, kuma da matan Abuja ba za su dawo suna faɗa da mu matan Jimeta ba ko matan Adamawa ba. Dama abin da ake so muna nema, in kuka koma kuka yi girma a tarayya, ku dawo ku zo ku riƙe mu kuma a gida, amma ba ku dawo daga tarayya ku zo kuna faɗa da mu a gida ba.
Ba ku sa. Allah ya sa wannan sana'a da kuka koya ya zamanto alkhairi a gare ku. Ubangijin Allah ya sa ya zamanto kuma za ku taimaka ma wasu da shi. Amma ina roƙon ku wani abu. Kun san me yasa na yi wannan abu? Ba ku sani ba? Ba ku sani ba, ban san ku ba. To ni ma da na yi muku, ina son nemi alfarman ku. Ina so ku yi min alkawari kan cewa daga sama har ƙasa, Najeriya wa za ku bawa? Adamawa wa za ku bawa? Senatorial constituency ɗin kuwa za ku bawa? Jimeta fa? Yola North fa? To, na samu alkawarin ku? Za ku mini? To alhamdulillah, to ku zauna, na gode. Na gode, na gode. Wannan kuna cin alfarman APC ne. Ba tantama a kai. Sun kuna cin alfarman APC. Kuma in kuka ci gaba, kuka ba mu muka samu kujerar APC, za ku samu abun da ya fi haka. Saboda muna da record a zaune. Muna da record ɗinku. We will call you back. Ni dai kun yi min alkawari, kuma I believe za ku yi mini. Let me come back to my students. Congratulations. All of you, congratulations. Ina roƙon Allah ya sa wannan ilimi zai zama muku mai amfani a gare ku.
Zo koya ma iyayenmu sana'a. Bayan sun iya sana'a, an ba su certificate, an ba su jari. Ƙannenmu kuma wanda ba su da ƙarfin biyan kuɗin makaranta, kin ɗauki nauyinsu. Wanda ni a sani na, a yau local government ban ga wanda yake irin wannan ba. A ɗauki ɗan talaka wanda bai da damar yin karatu, a ɗauki nauyinsa, a ce ya je ya karatu har ya gama. To in Allah ya yarda, za ki ga sakamakonsa.
Wanda za a biya ta sai da wannan shine a ba APC kuri'a. Wannan shine sakonsa. Sannan kuma ya ce wanda ya tabbata bai karɓi katin zaɓensa ba, duk ihun da zai a banza ne. Ya je ya tabbata ya karɓi katin zaɓensa don gabatar da abin da zai gabatar ranar zaɓe.